An samu dama an gano wajen da aka yi sama da shekara 2000 ana neman shi, amma har yanzu an rasa mutumin da zai ɗaga ya ga mene a ƙarƙashin wannan gumaka. Wannan waje sunan shi Tomb of China's First Emperor, kuma archaeologists a halin yanzu suna jin tsoron su buɗe ma domin su ga me a ciki. Kan taƙaice muku ma, yadda aka yi aka gano shi ma shi kanshi abin mamaki ne. Scientists da kuma masana ilimin tarihi sun kwashe sama da shekara 2000 suna neman wannan ramin. A cikin wannan ramin akwai gumakan sojoji riƙe da makamai sama da 8,000. Akwai gumakan dokuna ne da sauran dai abubuwan al'ajabi da yawa a cikin ramin nan. Malamin tarihi na farko a ƙasar China mai suna Sima Qian shine ya ce fa akwai wani ramin gumaka a wani waje a ƙasar China, amma ba zai faɗi inda yake ba. Mutane da yawa sun zaci ƙarya yake, an zaci shaci faɗin marubuci ne kawai ya ji daɗin fanka. To kwatsam a kwana tashi wani manomi yana cikin aiki a cikin gonar shi a shekarar 1974 fa sai ci karo da ƙaton kan gunki. Ya haƙa yana haƙa ya ga ba guda ɗaya ba ne, ba guda biyu ba ne, ga suna ƙara taruwa, sai kira mutane aka taru. Ana ci gaba da dubawa sai aka ga ai bayani da kuma yadda wajen yake fa yayi daidai da yadda wannan marubucin ya bayyana shi, ya siffanta shi. Wanda wannan wajen daman kabari ne na sarki na farko da ya fara mulki a ƙasar China daga shekarar 201 fa before Christ, wato BC. Kama fa wannan marubucin tarihin fa na farko ya ce fa akwai wani ruwan chemical na mercury wanda zai yi attacking din duk wanda ya zo ya buɗe game a cikin wannan ramin. To ana ne fa wannan scientists suka tsorata, domin da ba su ɗauki labarin nashi da gaskiya ba sai da suka ga abin da ya faɗa fa ya tabbata. Wanda haka ne sa har yanzu an rasa wanda zai haƙa ya game ne a mataki na biyu, domin an ce a littafin ya ce fa mataki uku ne: akwai mataki na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Kuma an gada ƙasar wajen an tabbatar da cewa akwai mercury nan, sannan kuma an ce waɗannan sojin fa akwai wanda aka sa musu tarko fa da ka taka wani wajen fa za su iya harba maka mashi, sai dai ka ji ƙarshen rayuwarka. Amma ko a tunaninku me zai sa a binne soji sama da 8,000 a ƙasa? A wani littafin tarihin ku da ya saba na farkon fa sun ce zamanin wannan sarkin ba duk sojan da aka yi yaƙi da shi kuma yi wannan babbajin tafa akan je a haƙa rami a sassaƙa kamannin shi, tunda babu hoto sai a je a saka shi a wannan waje. Wanda hakan ne sa suka taru a ƙasa. Wani littafin tarihi ma suka ce ai duk wanda aka sassaƙa shi fa ana sa ran zai iya tashi ne a rayuwar gaba. Wanda hakan ne sa ba a sassaƙa ragon soja sai soja mai ƙarfi. Well, koma dai ne kamar da na gaya muku, kaɗan daga cikin dalilin da yasa aka buƙi buɗe wannan ramin fashi. Na farko, ana ganin shi abin tarihi. Sannan na biyu, akwai poison ɗin mercury da zai iya kashe mutum. Sannan kuma bugu da ƙari an gano abubuwa masu tsada a cikin wannan ramin. Akwai su gwalagwalai ne, gashi nan bronzes ne, ƙasusuwan mutane da sauran abubuwa dai daban-daban. Har zai ba ƙara su tabbatarwa an buɗe mai a ƙasa ba, domin scientists su tabbatar da cewa akwai rami na biyu fa a ƙasa. Ma'ana ba a gama ganin abin al'ajabin ba. A wani wajen ba kanta an ce ai wannan fatarko ne na yaƙi, domin waje ne da aka yi shi kamata ya ce kana tafiya ka burma shi, domin ko manoman da suka gano shi ma fa suna cikin aikin noma ne fa, suna zuwa suna gano shi fa suna taka suka burma sai suka gani. To an yi shi domin a zama kamar tarkon yaƙi, idan abokan hamayya suka zo da yawa suka zo kawai sai su faɗa cikin su. Su kuma sojin ba mutane ba ne ba, gumaka ne nan tsab za su harba maka, da kowanne daga cikinsu akwai kayan yaƙi a jikin shi, wani mashi ne, wani mashin gaske ne nan, kana takawa kana ɓata za su ka faɗi, ka ɓata kuma shikenan ka mutu. Wannan labarin da nake gaya muku labarin ne da ya faru ya ko har yanzu yana nan, an maida wajen museum a ƙasar China, har ma fim ɗin labarin an yi shi. In ka iya zuwa kai juna kawai Tomb of China's First Emperor kamar The Mummies ne ko mene, an yi dai fim ɗin wannan labarin da nake baku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.